Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 13 ga Yulin 2014 ne 'yar gwagwarmaya Malala Yousafzai ta zo Najeriya ƙoƙarin ceto 'yan matan Chibok. Malala Yousafzai ita ce yarinyar nan 'yar ƙasar Pakistan da dakarun Taliban suka harba saboda tana zuwa makarantar boko. Tun bayan da ta warke ne kuma ta zama 'yar gwagwarmaya mai rajin kare ilimi, musamman ma na 'ya'ya mata. Bayan da 'yan Boko Haram suka kama 'yan matan sakandaren Chibok ne aka fara gwagwarmayar neman gwamnatin Goodluck Jonathan ta yi ƙoƙarin ceto su. Ƙungiyar Bring Back Our Girls sun yi ta zaman dirshan a birnin tarayya Abuja tare da yaɗa buƙatarsu ta hanyar kafafen sada zumunta, musamman ma Twitter. Don haka, a lokacin da Malala ke cika shekaru 17 a duniya, sai ta yanke shawarar ziyartar Najeriya domin ƙarin ƙaimi ga gwamnatin tarayya wurin ceto 'yan matan Chibok. A ziyarar ta kwanaki 3, Malala Yousafzai ta gana da shugaba Goodluck Jonathan da wasu daga cikin 'yan matan Chibok da iyayensu da kuma 'yan gwagwarmaya. A nan ne ma shugaba Jonathan ya ɗaukar mata alƙawarin ganawa da 'yan matan Chibok ɗin da suka samu tserewa daga hannun Boko Haram. A ranar 24 ga watan Yulin 2014 kuwa, Dr. Jonathan ya cika mata alƙawari, inda ya gana da 'yan matan Chibok 51. Ganawar da ta gudana a fadar Aso Villa ta haɗa da 'yan matan da iyayensu da manyan hafsoshin soji da shugaban majalisar dattawa David Mark, sai kuma ministoci da gwamnan jihar Borno Kashim Shettima da na Bauchi Isa Yuguda. Watanni 3 bayan zuwanta Najeriya ne aka baiwa Malala Yousafzai kyautar Nobel ta zaman lafiya. Hakan ya sa ta zama mafi ƙarancin shekaru da ta taɓa samun wannan kyautar a faɗin duniya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.